Discussion today, as he mentioned, given to me is the contribution of youth towards uplifting Islamic religion into a better level or a standard level. I'm going to mix up the foreign language with the domestic one, inshallah, so that to have a kind of immediate conception of what we are going to discuss here. Alhamdulillah, kamar yadda nake iya gani, dukkaninmu nan matasa ne da muka tattaru a guri guda kuma a ƙarƙashin inuwa ta Musulunci, alhamdulillah. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya saka mana da alkhairi, sannan ya ci gaba da tabbatar da mu akan digadiganmu a cikin wannan addini na Musulunci har zuwa gobe alƙiyama. Zan so mu shiga cikin Alƙur'ani mai girma domin tsinto waɗansu ayoyi kaɗan da za su zamto kamar abin misali dangane da al'amarin da ya shafi matasantaka, ko a ce yadda waɗansu matasa a baya suka mu'amalanci harkoki irin na addini. A wayi gari mu ma mu imitating from what they have done in order to live as they live, domin mawaƙi yana cewa, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, in lam takunu fa in lam takunu mithlahum, fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi koyi da waɗanda suke da daraja da falala in ba za ku iya zamowa irinsa ba, domin koyi da waɗanda suke da daraja kwatankwacin waɗanda suka gabata, to al'amari ne wanda yake kai mutum zuwa ga tudun mun tsira. A cikin Alƙur'ani mai girma, Ubangiji Ta'ala ya ba da labarurruka da dama, wanda dalilai ko manufa na ba da wannan labarin shine kai ka ɗauki izina, sannan ka karɓi hukunci na ka san abin da ya faru domin ka getta al'amarin da yake na rayuwanka ne. Domin manyan malamai masana tarihi sun ce, "The purpose of knowing history is to know the past and adjust the present and prepare for the future." Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana siffanta al'amarin da ya shafi Annabi Ibrahim a matsayin shi na annabi. A lokacin da ya taso yana da mahaifi, wanda mahaifin nan yana bautan gumaka ne da ma mutanensa gabaki ɗaya. Har sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya kalli rayuwar Annabi Ibrahim da abin da ya aikata, sai ya ce, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda." Allah yake cewa kyakkyawan abun koyi, kyakkyawan misali ya kasance gare ku dangane da al'amarin da ya shafi rayuwar Annabi Ibrahim da waɗanda suke a tare da shi, a sa'ad da suka kalli mutanensu da suka ƙi bin Allah, suka ce da su, "Mu ɗin nan mun yi baran-baran da ku, mun kafirce muku, ba ruwanmu da ku har abada, har sai kun dawo kun yi imani ga Allah." Wannan abu na farko ne da ya kamata mu fara lura da shi. To ƙila wani ka iya cewa, a wannan lokacin waye Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim a wannan lokacin matashi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari a sa'ad da ya zo ya samu gumakansu, ya musu abin da ya musu, don ya karantar da su cewa waɗannan ababe, idols ɗin nan da suke bauta mawa, they do not deserve to be worshipped. Allah Subhanahu wa ta'ala, he alone deserve to be worshipped, and they mislead or they fail to do so, they end up doing worship to idols. Da ya zo, me ya faɗa? Da ya yi abin da ya yi, aka zo za a ba da report a kan shi, cewa aka yi, mun ji qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani daga cikin matasa, domin Allamatu Ibn Kathirin a cikin littafin shi mai suna Tafsirul Qur'anil Azim, da ya zo ƙarƙashin wannan ayan zai fassara yadhkur fatan ɗin nan, sai ya ce ai ashabu. Mun san kalma ta Larabci, ko a ce Larabci yana wato da wato faɗin ma'ana, ta yadda za ka iya ganin sunan abu mu a Hausa ko a wani yare ƙwara ɗaya ne, amma su za ka iya gani yana da suna sama da mene ƙwara ɗaya, huɗu, biyar ko abin da ya kama da haka. To da ya zo fassara fatan ɗin nan sai ya ce ai abin da ake nufi ashabbu, matashi. To shine suka ce mun ji wani matashi yana ambatansu, ma'ana yana aibanta waɗannan abubuwa da su suke bauta mawa, ana ce mishi Ibrahim. To ka kalli abin da Annabi Ibrahim ya yi tun daga tasowan shi, ya fara mene ƙoƙarin bautan Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ya haɗa shi da wani ba, kuma bai tsaya a karan kanshi shi kaɗai ba, sai ya fara ƙoƙarin ya karantar da waɗanda ba shi ba domin su ɗoru a tafarkin shi. Kuma wannan abin shine abu na farko da ni nake so mu fara fahimta, mu da muke rayuwa a nan, musamman da muke rayuwa a cikin wannan camp. Kowa zai koma final destination ɗin shi in ya gama PPA ɗin shi misali at the end. To da ka shiryu, da kake ganin kai nagari ne, wa kake kira ya zama irinka? Idan wanda ba musulmi ba, idan wanda yake ɗan iska ne daga cikin musulmi ko fasiki zai yi abu don waɗansu su koya su zama irin shi, kai ka fi cancanta, mutumin kirki, matashin kirki, bawan Allah, na ka miƙe tsaye ka kira waɗansunka su zama irinka. Sahabbai a zamanin da ya gabata zuwa suke su zauna cikin mutane su yi ɗabi'a kyawawa, sai waɗannan mutanen su tambaye su, wai ku wasu irin mutane ne haka? Sai su ce mu ne musulmai. Sai su ce ya ake zama irin ku? Sai su ce ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai su musu bayani. Amma zan tambaye ka bawan Allah, shin ɗabi'ar da kake yi kai a yanzu za ta sa a shiga musulunci? Idan eh, to wa ya taɓa shiga musulunci ta sanadiyyanka? Kana ma ɗan uwanka musulmi wa'azi da kaga ya fanɗare? In ba wannan ba, ka taɓa tashi takanas ka je ka samu wani ka ce mai musulunta ko kuma kake so ya musulunta? Za fa a tambaye mu a gobe alƙiyama me muka aikata. Ka tuna da kyau ka gani, in an tambaye ka me kai a duniya, wace amsa za ka bayar? To ga dai Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana shi kyakkyawan abin koyi ne gare mu. Me ka koya daga rayuwar Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim ya taso ya ma mahaifin shi wa'azi, har sai da mutanen shi suka haɗu, suka haɗa kai da mahaifin shi, suka ce a kashe Annabi Ibrahim a taimaki su wane allolin can da ya buga misali a kansu na su mene daina bautansu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu'ujizarsa, ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta, dama wutan ta Allah ce, ki sanyi, ki kasance mai aminci, kar ki cutar da shi. Shi wane? Annabi Ibrahim. Fa aradu bihi kaidan, suka nufaci mummunan abu a kan shi. Faja'alnahumul akhsarina, Allah ya ce sai muka mai da su mene? Wulaƙantattu, taɓaɓɓu. A wata ayan faja'alnahumul asfalina, sai muka mai da su na can ƙasa. To za mu ɗan ƙara gusawa kaɗan kafin mu ƙara ganin wani misali still dai a rayuwar shi Annabi Ibrahim ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a sa'ad da ya taso ya samu yaro mai suna wane? Annabi Ismail. Za ka ga irin abubuwan da yake koya mishi. Za ka ga kai tun kafin ma a haife shi, a cikin can Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ubangiji ta'ala ya ba ku duk abin da kuka roƙa. Ƙila wani ya ce to ni na roƙi Allah miliyoyi har yanzu shiru. To Allah yana da wata al'ada na roƙo in an mishi, akwai condition da in ka cika za su tabbata, akwai kuma abin da Allah zai iya jinkirta maka, sai ya ga bai dace da kai ba, sai ya wato yi ma wani abu makwafin wannan abin da ka roƙa ɗin. Ƙila mu kuɗi ne muke ganin abin da ya fiye mana alheri, musamman a yanda muke rayuwa a cikin materialistic mind a wannan era na century ne, 21 century ne ko 24th century da ake cewa.
Za ga komai kuɗi ne, komai material za a so ka, sai a ce sai ka ba da kuɗi. Ita ma in ana son ta, sai a rinƙa tunanin wani abu in return, materialistic from her. Misali, taimako ne, sai a ce kuɗi, komai kuɗi, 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 ko abin da ya kama da kuɗi. To shi Annabi Ibrahim da ya zo yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah kafin nan yake ba da labari, yake cewa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka zauna zaman irga bounties, ni'ima na Allah Maɗaukakin Sarki da ya muku, la tuhsuha, you cannot be able to count them to the end. You cannot be able to do so. Idan kai analyzing for this sightness da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ka kiyasta nawa ne zai iya zama value na ganin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka a fannin kuɗi. Taste, kana ɗanɗano, ka ci abinci ka ce wannan yayi magi, wannan yayi siga, wannan yayi ɗaci, wannan yayi kaza da kaza da kaza. Idan Allah ya jarabce ka da rashin taste, ka je asibiti, za a sa ka a magani ko za a yi treating ɗinka, ka dawo kana jin taste. A nan ne za ka gane kuskurenka da ba ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a tun farkon al'amari da ya baka. Kana shaƙan iska, fitsari in kana yi, wannan fitsari da kake gani waste abu ne ko excretion ne daga jikinka, unwanted thing ko? To idan ba ka yi, ka je asibiti, za a yi wasu technicalities na kai recovering from this abnormality. Misali, za ka ga irin charges ɗin da za a maka. Kuma ba su za su yi ma fitsarin fa in place of kai ba, a'a, kai ɗin ne za ka yi, ko za a ma wasu abubuwa ne a treating ɗinka. Amma za ga irin charges ɗin da za a ma. Talk less of a ce iska ne wannan ba ka iya shaƙa, za a sa ma oxygen. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal insana la zalumun kafar. Shi dai ɗan adam wato mai zalunci ne kuma mai butulci. Dan kalma ta alkufuru tana da ma'ana ƙwara biyu a Larabci ko sama da haka. Alkafir shine mai butulci wanda yake saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma alkafir manomi. Da haka depending on scenario na mene statement ɗin, shi zai yi identifying wace ma'ana ce za a ba mu wannan kalma. To ɗan adam yana da butulci wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'imar da ya mishi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wani instant na irin addu'an da Annabi Ibrahim yake yi, wanda Allah ya ce mu zama koyi da shi matsayin shi na matashi. Ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amina. Ya Allah, ina roƙonka wannan gari, wani gari kenan? Makka. A cikin sura mai namba 2, Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ba da labarin yanayin abubuwan da ya faru, ko ba haka ba ne? To a nan ya maimaita irin wannan addu'an ne, shi yasa kaga ta zo da ma'arifa ita albalad din. Can ya ce ne wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nari wa bi'sal masir. To a nan kuma sai ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadhal balada amina. Ya Allah, wannan garin, wani gari? Garin Makka, ka sanya shi mai aminci. Wa junubni, to ga abin sai ya ce ni ka tseratar da ni ya Allah, wa baniya da ‘'ya'yana, an na'budal asnam, daga bautan gumaka. After all the fight or all the callings he has been doing a lokacin yana matashi, to yanzu ma yana ƙara nanatawa a lokacin da yake tunanin Ubangiji Ta'ala zai bashi mene? Zai bashi ‘'ya'ya. To bawan Allah, wani ƙoƙari kake yi na ‘'ya'yanka ko kai karan kanka ka doge ka tabbata akan mene? Addini. Domin duk abin da za ka yi, duk wani achievement da za ka samu, ka zama professor ne ko wani professional personnel ne ko ma menene, multibillionaire ne, as far as you are not worshiping Allah He alone without any associating a partner to Him, I'm telling you, definitely you miss, you are lost. Ka tabbata kuma a hakan har zuwa gobe alkiyama, domin yin addini a tabbata shine abin nema. Allah Maɗaukakin Sarki ai ya faɗa yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suka yi addini, Thumma istaqamu, suka doge akan addinin, ba su karkace ba, ba su yi rawan kafa ba. Fala khawfun alaihim, Allah maɗaukakin sarki ya ce ba za su samu tsoro a tattare da su ba, tsoron shiga wuta ko abin da ya kama da haka a gobe alkiyama. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Wannan Annabi Ibrahim kenan. To idan muka ƙara gargaɗowa, Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin waɗansu mutane, Ashabul Kahfi. Allah yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Waɗansu irin matasa ne a wancan lokacin, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda. Allah ya ce sai muka shiryatar da su, muka ƙara shiryatar da su akan shiryar da suke akai. Saboda a lokacin shirka ake yi, saɓan Allah maɗaukakin sarki ake yi, su suka ce ba za su yi ba, kuma za su yi calling mutane into attention in order to serve Allah, in order to worship Allah. Sarki ko mai mulki ya tashi tsaye ya yaƙe su har sai da suka gudu yayin da suka furta abin da suka furta. Mun ji waɗannan matasa ne a farkon al'umma, ko a ce a al'ummar da ta gabace mu, ga irin yanayin tunaninsu addini. Duk abin da suke yi suna ƙoƙarin su cincida addini ne gaba. Bawan Allah, wannan matasantakan da kake gani, wata rana za ka rinƙa state coordinator a Lahadin da ta gabata mun ji irin abin da yake faɗa. Me yake cewa? Yake cewa wata rana ya zo nan camp ɗin ya ga ana guje-guje, sai yake cewa dama a ce zai iya samun ƙuruciya irin wannan shi ma ya kwatanta haka. Kana ganin bai taɓa zama irinka ba ne? To bawan Allah, yanzu da kake a nan, kar ka sake irin abin da mawaƙi ya faɗa kai ma ya kama ka. Yake cewa ala laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mushibu. Yake cewa mene? Dama a ce matasantaka ta za ta dawo, in ba da labari na aikata, na ba da labarin abin da na aikata a yarinta ko kuma na maimaita. Za ta kuɓuce, kuma za a tambaye ka akan irin daman nan da Allah maɗaukakin sarki ya baka na jin ƙarfi da mene da lafiya. To me ka aikata da wannan lafiyan? Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. In the hereafter, in the day of judgment, Allah subhanahu wa ta'ala is going to caution you, ask you, interrogate you upon the bounties he give you or he gave you. A ina kai spending ɗin time ɗinka in lokaci ne, in kuɗi ne, a ina kai spending, in lafiya ne, a ina kai spending? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa a hadithul Bukhari wanda Abu Hurairah ya ruwaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce there are seven categories of people that are going to be under the shade of Allah in the day of judgment. Mutum bakwai da Ubangiji ta'ala zai sanya su a ƙarƙashin inuwar shi a ranar tashin alƙiyama, a sa'ad da babu wata inuwa sai wannan. Na daga ciki, manzon Allah da ya gama lissafowa sai ya ce wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, da matashin da ya taso yana mai ba wa addinin Allah gudunmawa, yana mai yin addini sau da ƙafa. Zan tambaye ka bawan Allah, yau in aka ce babu wanda zai fita daga cikin camp ɗin nan har abada in bai faɗi wani irin gudunmawa yake ma musulunci ba ko yake ba wa musulunci ba, don Allah me za ka ce? Da kake yin sallah, kana ganin musulunci kake ma sallah ko kanka? Kana promoting musulunci ne da kake yin sallah? Allah maɗaukakin sarki cewa yayi man amila salihan fali nafsi. Duk wanda ya aikata aikin alheri wa kanshi yake aikata mawa.
Wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya ƙi yi, to zai riski abin da ya aikata mummuna ɓangaren sakamako. Ka yi tunani, ba dole sai an zo an ce maka ga abin da za ka yi ba, kai in person, kai tunani me ya kamata ka ba wa musulunci na gudunmawa. Mun dai ji yanda matasa suke gabatar da al'amuran da ya shafi ba da gudunmawa. Mu gangaro cikin sahabbai, tunda mun shigo cikin wannan al'umma, mu ji irin yadda su suke ƙoƙari wurin tabbatar da addinin Allah, wurin ɗaukaka daraja ta musulunci, wurin mene yin aiki domin wannan musulunci ya mene ya tsayu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, musulunci bai wuce Jaziratul Arab ba. Amma baka yi tunanin cewa ya aka yi kai kake a musulmi ba? Baka yi wannan tunanin ba? Wallahi sahabbai ne suka miƙe tsaye, suka dinga ƙoƙarin ɗaukaka tutan musulunci, wurin da za a yi wa'azi su yi, wurin da za a yi yaƙi su yi, wurin da za a sa kuɗi su sa. Sai gashi yanzu a tarihinka za ka iya ƙirga kakanni almost five claiming to be a Muslim misali. Har za ka ga wani yana cewa ni iyaye da wa walidin wa ma walad. Iyaye da kakanni musulmai ne. To for now, what did you offer to the Islam that you are claiming about? Me kama musulunci? Sun yi komai don tabbatan wannan musuluncin. Kai yanzu me kake yi? Sahabban nan kakaf ɗinsu, mu ɗauki halifofi ƙwara huɗu shiryayyu masu shiryatarwa. A lokacin da suka fara musulunci, dukkaninsu matasa ne. Dukkaninsu matasa ne. Babu wanda ya haura shekaru 40 da a cikinsu. Dama an ce matasantaka tana farawa ne daga 40 zuwa ƙasa ko? Daga 40, duk abin da ya haura 40 something, to za a ga an fara gangara ne. Amma ka duba irin abubuwan da suka rinƙa yi. Kuma matasan nan fa su ne suke wato ƙashin bayan al'umma. Duk abin da matasan wata al'umma suka ɗauka suna yi, ko an ƙi ko an so, a haka al'umman nan za ta ci gaba. Yanzu mu da muke matasa a cikin wannan zamanin, da za mu ce za mu yi addini ne, mu ba mu addini gudunmawa by all means, misali, generation ɗin da za su zo after mu, to za ka ga irin wannan tafarkin za su. To in kai baka yi abin da ya kamata ba, aka wayi gari wani ya zo yana imitating from you upon your doings, kuma unfortunately ya zama na cewa you are wrong. To yanzu za a rinƙa baka kaso ne fa cikin mummunan sakamako da shi zai samu in zai samu mummunan sakamako. In kuma kyakkyawa ne, kai ma still za ka samu, saboda kai ka fara yi sannan ya gani. To sahabbai haka suka zo suna ba da gudunmawa. Kalli Sayyidina Uthman yadda yake ciro abin da Ubangiji Ta'ala ya mishi na arziki, na kuɗi, yana bayarwa. Kalli in an je yaƙi irin yadda suke mene. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da tafiya yaƙi in an je za a ɗaukaka kalmar Allah. Me Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa? Yana mai tabbatar da imanin su sahabbai a matsayinsu na matasa, don galibinsu matasa ne. Me Allah ya ce? Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗanda idan waɗansu daga cikin mutane, waɗannan malaman tafsiri suka ce annasu a nan gurin almunafiqun alladhina yad'una al-islama yabuhuna bihi wa yaktumuna al-kufra fi qulubihim. They are those who used to expose Islam on their tongue, But probably in their mind they are kafirun. Shine suke ce masahabbai, innan nasa qad jama'u lakum. Annas na biyu kafirai, annas na farko su ne munafukai da suke cewa ku ji tsoron waɗancan mutanen arnan, sun tattaru duk duniya yau za su yaƙe ku, fakhshawhum, ku ji tsoro, ku fita, kar ku je yaƙin. Sai hakan ya ƙara musu imani. To waye imaninsu ya ƙaru? Sahabbai. Kuma a lokacin matasa ne. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu, suka ce wato Allah Maɗaukakin sarki ya ishe mu, wa ni'mal wakil, kuma madalla ya zamana cewa Allah Maɗaukakin sarki shine wato abun dogaro. Kai haka kake? Mu ƙara da wata aya da Allah ya kalli irin wannan imanin nasu, sai ya ce ya yi ɗagin ƙafa ga waɗanda daga cikinsu ba su samu daman zuwa yaƙi ba. Wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilakum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ya ce, Allah da ya zo yana accepting waɗanda za a ɗaga ma ƙafa ba su je yaƙi ba, ba komai, sai ce wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum, babu laifi akan waɗanda suka zo wurinka domin ka ba su guziri ko abin da za su hau don su je yaƙi. Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, kace da su banda abin da zan iya baku. Tawallau, sai suka juya baya, wa a'yunahum tafidu min ad-dam'i, idanunsu na zub da hawaye, hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Suna mene? Suna baƙin ciki na sun rasa abin da za su ba mu addinin Allah gudunmawa da shi. Bayan Allah, malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya illa qalil. Me yasa in aka fito aka ce ku zo a ɗaukaka kalmar Allah, a matsayinka na matashi, thaqaltum ila al-ardi, sai jikinka yayi nauyi, sai ka ji cewa I do not deserve to engage in such activity? Ka lura da kyau ka gani, mutanenmu ba sa gane cewa suna da rashin lafiya ko suna da uzuri ko kuma sun gaji ko kuma babu, ba su da shi ko abin da ya kama da haka, sai in an zo harkan addini. A yau, especially matasa, ka kalla da kyau ka gani, za ka ga kawai mindset ɗinsu ya canza, kawai fara tunanin wannan harkokin addinin wani abu ne wanda it's not up to the standard that a ganni a wurin, ko kuma wannan yayi local da yawa, ko kuma yanzu ni a ce ni kamar ni misali. Amma all social activities being provided, idan ka je, hardly ka ga mai farfara a wurin, hardly. Wa za ka gani? Matasa za ka gani, matasa za ka gani. Ban jin a kowane filin ƙwallo in ka je za ka iya ganin wato ɗan shekara 55 shine attacker ba, ban jin ba. Ko ka ga ɗan shekara 70 shine goalkeeper ko lineman da ake cewa. Iyakan abin da za ka iya gani sai dai ya zama coach, kuma coach an san aikin shi, kawai aikin baki ne, pass, pass, give pass, kaza, shikenan. Iya da ya shigo za ga ba zai iya komai ba. Amma wa ke engineering activity ɗin? Matasa ne. Amma sai matashin nan zaka zo ka ce mai zo a yi aikin, amma aka ce akwai match, zai ce zan fito. Rawa shi ma haka ne, da harkoki irin wa'innan abubuwan. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, me yasa idan aka ce da ku ku zo a ɗaukaka kalmar Allah, thaqaltum ilal ardi, za ku wato jikkunanku suke yin nauyi, ya zamana cewa ba kwa iya fitowa a gabatar da ayyukan addini tare da ku? Araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Bayan Allah, rayuwar duniya ita ta fiye muku? Kun fi son ku zaɓi ku rayu a duniya fiye da komai?
Kuma wannan rayuwar duniyan, Allah ya ce wata ƴar wato jin daɗi ne kaɗan wanda kalla da kyau ka gani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da misali a cikin Alƙur'ani mai girma na duk wanda bai aikata aikin alheri ba, in ya zo mutuwa me yake faɗa? Me yake faɗa? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah baka gani, mai yiwa ya shekara 40, 45, 70 ko 80, amma matuƙar bai yi abin da ya kamata ya yi ba, idan aka zo zai ga wannan lokacin. Kalla baka gani, 360 days ne suke making one year ko? Sai ka ce times 80 ko times 60 ko times 70, ka rayu tsawon waɗannan awoyi nawa za ka ƙirga misali. Amma zai ga a ina ya mai kaɗan. Domin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ai yake cewa shine wa anfiqu mimma razaqnakum. Bayan Allah, to mu a nan sai mu ce ya ku matasa, wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kan mutuwa ta zo ta riski ɗaya daga cikin ku. Fa yaqula rabbi laula, zaka ga an wayi gari, ko a ce a wayi gari yana cewa ya Allah, da ma za ka jinkirta min ila ajalin qaribin, for a little moment, ya Allah, spare me for a little moment so that I can do things, so that I can do charity. Fa asaddaqa, ya ce saboda ya Allah na ba da mene? Sadaka. Ka gani a nan yanzu a die minutes, lokacin da ya ga mala'ika ya gane sadaka, amfani da abin da Allah ya azarta shi da shi abu ne mai kyau. Sai ce ya Allah zan yi, wa akun minas salihin, kuma ya Allah zan zama mutumin kirki. Yanzu definitely yana gaya mana cewa shi ba mutumin kirki ba ne a lifetime ɗin shi. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. There is no any soul that is going to be spared whenever its time has done. Babu wata rai da za a jinkirta mata komin ƙanƙantar lokaci a lokacin da mene ƙarkenta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce zan ba ku labari, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai ba da labarin abin da kai ka aikata ne a gidan duniya. Za a ma rewinding, a ma picturing ɗin shi ka gani, a rubuta ma a baka, a ce wannan shine abin da ka aikata. Bayan Allah, a wannan junction ɗin zan ƙara tunatar da mu wata aya a cikin sura mai namba 9, Surat Tauba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Waɗanda suke taskace abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su na dukiya, idan dukiya kake da shi, aka ce bawan Allah bayar a yi addinin Allah. Addinin Allah fa ba wai dole kana taimakon ‘yan uwanka, kana sada zumunci, akwai waɗanda suke da buƙata kana ba su. Wannan fa shine harkokin addinin da ake gaya ma, domin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya yarda a yi, wannan fa shine addini. Duk abin da kake yi ko kike yi, ki kalla da kyau ki gani. A ganinka Allah zai so wannan abin? Idan eh, to under ko akan wani basis? Manzon Allah ne ya ce a yi? Allah ne ya ce a yi? Su ne primary source of Islamic shari'a da idan kai wani aiki su za su iya zuwa su justifying wannan aikin. Idan kaga Allah da manzo ba su justifying abu ba, to tsakani da Allah wannan abun ba bauta ba ne. To abin da kake yi, ka sa ka yi scaling ɗinsu a wannan, ka yi weighing ka gani ya nauyin su yake akan wannan. Are they acceptable in shari'a? In eh, ka ci gaba da yi. In kuma a'a, ka tuba. Shine a nan Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana waɗanda suke taskace abin da Allah ya ba su, ba sa amfani da shi Wurin ciyarwa saboda ɗaukaka addinin Allah, domin fi sabilillahi kenan. Babban malami Yusuf al-Qaradawi da ya zo nan yana fassara ko yana bayanin fi sabilillahi a cikin littafinsa Fiqh Zaka, ƙarƙashin wannan aya da aka kawo a cikin, ina ga Suratul Tauba ne, still ana kawo mutane takwas da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su za su ci zakka, inna masadaqatu lil fuqara'i, har zuwa wa fi sabilillah ko. To da ya zo fi sabilillah sai ya ce ana nufin ɗaukaka kalmar Allah, jihadi kenan. To kana yin wannan ƙoƙarin? Kuma mun san jihadi is of two kind: akwai jihadun nafsi, akwai na mal, akwai al-kubra, akwai as-sughra. Babban ita ce wacce ake fita a yaƙi da Allah ya ce wa a'iddu lahum min quwwatin kaza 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 har zuwa ƙarke. Sauran kuma ƙoƙari ne za ka yi dan abi addinin Allah, shi ma duk ana ce mai jihadi. To shine anan Allah Madaukakin Sarki yake cewa waɗanda suke taskace dukiyoyinsu ba sa yin abin da ya kamata su yi, sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. A musu shela, a musu wato bisharan cewa akwai azaba mai raɗaɗi da za ta same su. Sai Allah ya ɗan ba da misalin irin azabar da za a musu. Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. A ranar tashin alkiyama ne za a yi musu azaba da wannan wutan, da wannan dukiyan a cikin wuta. Fatukuwa biha jibahuhum, a rinƙa musu lalas da ita, ma'ana a narka dukiyan, a zinaran ko kuɗin da suka taskace har suka mutu ba su yi aikin alheri da shi ba, za a mai da ita ruwan wuta. Fatukuwa biha jibahuhum, a rinƙa wato kwarara musu, ana manna musu a goshinsu. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, da kuma jaffan jikinsu. Duk abin da ya samu nan kuma ya samu nan, kai ya sama. Wa zuhuruhum, da baya. Sai a rinka ce musu hadha ma kanaztum li anfusikum, this is what you have been stored for yourself, fadhuqu ma kuntum taknizun, do test what you have stored. Ɗanɗana abin da ka taskato ma kanka tun a gidan duniya. A matsayinka na matashi, me kake yi? Wato za ku ji ina ta nanatawa, me kake yi? Ka sa a kwakwalwarka, kai ta tunani, yanzu kai in ka mutu in aka ce me kai ma addinin Allah, to me za ka ce? Wannan tambayan za ta amsu? Idan ba za ta amsu ba, you are not too late. Har yanzu ba kai mene ba, ba kai latti ba, domin ba a latti da tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin sura mai namba 25, Furqan, ya faɗa yake cewa wa man taba illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Da Allah ya lissafo waɗansu irin manya-manyan laifuffuka da ake samun mutane suna aikatawa. Waɗansu irin laifuffuka ne? Shine shirka, kisan kai, zina. Manya-manyan laifuffuka ne da kowane ɗaya ya isa ya kai ka cikin jahannama. Mu kalli ayan, don ita ce ayar da ta zo kafin wannan akan shafi misali. Da Allah ya zo yana siffanta su cewa yana siffanta bayin shi nagari, sai ya ce su ne waɗanda la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa haɗa Allah da wani. To ka kalla me Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa dangane da shirka, associating a partner to him. Me ya faɗa? Cewa yayi innahu man yushrik billahi, whosoever associate a partner to Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mishi shiga aljanna, wa ma'wahu nar, makomashi wuta ce, wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai waɗanda suka zalunci kawunansu, domin mafi girman zalunci shine haɗa Allah da wani, kamar yadda Luqman al-Hakim ya gaya ma ɗan shi yake cewa mene? Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim.
Yake cewa da shi, ya ɗana, kakka haɗa Allah da wani, domin haɗa Allah da wani shine babban zalunci. To Allah ya ce azzalimai mushrikai kenan ba su da wanda zai taimake su. Sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, a wancan aya ta Furqan, kuma ba sa kashe rai illa bil haqqi, in ba da haƙƙi na musulunci ba. A musulunci akwai factors da suke leading to a kashe mutum, suna da yawa, amma ba kuma su da yawa, saboda wato wani abu ne yake faruwa sai a ce to hukuncin shi kaza ne. Amma manzon Allah ya faɗa a hadisi ƙwara ɗaya, lissafo ƙwara uku, yake cewa mazinacin da yake ya taɓa aure, mace ko namiji, ko wanda ya kashe rai, ko wanda ya bar addini, al-mufariqu lil jama'a. To dangane da kisa, Allah maɗaukakin sarki cewa yayi, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Allah ya ce duk wanda ya kashe rai da gangan, to makomar shi wuta ce ta jahannama, zai dawwama a cikin ta. Allah maɗaukakin sarki ya tsine mishi kuma ya yi fushi da shi, kuma ya tanadar mishi azaba mai girma. Mun ji na biyu. Na uku, wala yazunun, kuma ba sa zina. Jibi zina, Allah maɗaukakin sarki cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Mummunan aiki ne. Matashin da ya taɓa zina ko yayi zina aka kama shi, bulala 100 ake mai, a kulle shi a gidan yari. Yanzu nan fa mu 3 weeks ne, wasu ma ba su yi 3 weeks ɗin ba, amma ka zo ka ga yadda mutane anxiety ya kama su. Yanzu da za a buɗe ƙofar nan a ce kowa on his own, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya tafi. Dan girman Allah, mu da muke cikin masallacin nan, wa zai zauna? To ka kalla, a cikin musulunci cewa aka yi, a cikin musulunci cewa aka yi, whosoever commits zina is going to be lashed 100 lashes and be imprisoned in prison yard. You see? Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yazunun, ba sa zina. To shine sai ya ce illa man taba. Da aka gama ayan, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Whosoever engage in such actions, illegal action, yalqa athaman, he expose himself into a big sin. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah. The punishment that he is going to be rewarded in the hereafter is going to be in double for such action he made. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا, and he's going to be there forever. To shine sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, except those who repent and engage in doing good deeds. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sai Allah ya ce those that engage in such action after repentance, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah is going to change all their wrong deeds into a good deeds for their repentance they made. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah is the most merciful. Kalla ka gani, inda misali kana cikin hali na laifi, if you repent, see how Allah subhanahu wa ta'ala is going to accept you. You are not too late to repent upon all the wrong deeds you have been doing. Ko da fa a ce shirka kake yi, For all of your life, you are associating a partner to Allah. You are not serving Allah. You are not worshiping Allah. If you repent today, all that sins you have been doing in your lifetime, they are going to be wiped away by Allah. But make sure the repentance you have done is the authentic one. Tubu ilallahi tawbatan nasuha. Do not take this advantage of Allah subhanahu wa ta'ala is going to wipe away all your wrong deeds. Then you say, "Okay, shikenan, na samu aikin yi." If you do the evil acts for a moment, then you say, "Ya Allah, I repent, kaza kaza." Sai Allah ya goge. Then you continue after some days. No. Allah ya san abin da yake cikin mene? Zukata. If you are to repent, go all the way. As Allah subhanahu wa ta'ala said, "Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmi kaffa." O you who believe, do accept Islam all away from any angle. If you are being told that this is Islam and you find it is authentic from Allah, from Sunnah, do not raise any alarm again. Accept and keep on doing. You are going to see the light of what you have been doing in the hereafter, inshallah. To a matsayinmu na matasa, we have to engage in such action. Do repent and contribute towards the upliftment of what you agree upon Allah subhanahu wa ta'ala, what you have been agree that Allah subhanahu wa ta'ala may He take your soul upon it. Wannan shine misalan da za mu iya bayarwa a taƙaice dangane da al'amarin da ya shafi matasa a al'amarin da ya shafi musulunci ko aikin musulunci da suke gabatarwa a ƙarƙashin abubuwan da muka ji daga cikin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da muka faɗa na daidai ya haɗa mu a ladan shi baki ɗaya. Abinda kuma muka yi na kuskure, kasantuwan ƙarancin ilimi da abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wa bihadhal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.